بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin a nan masallacin Juma'a na Sanda cikin garin Yola Town. Yau insha Allah za mu yi darasi na 138, kuma za mu tashi babu raja'i, wato babin da ke bayani na nassoshi wanda suke sa mutum ya yi tamanin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, shine ar-raja. Mun yi babi a baya, babul khawf, abubuwa na ban tsoro wanda zai sa ka ji tsoron azabar Allah. To kuma kada ka ɗebe tammani daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala kwata-kwata. Sai Imamun Nawawi ya kawo maka babun raja, wato babin da zai sa ka yi tammani rahmar Allah. A can gaba kuma zai mana babin aljam'u bainal khawfi war raja, haɗa tsoron da kuma tammani rahmar Allah ne. Yace qala Allah ta'ala: qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Suratul Zumar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ibadiyal ladhina asrafu, Allah ta'ala yana cewa ya ku bayina waɗanda kuka yi barna, ala anfusihim, wa kawunansu, wanda suka saba wa Allah, sabon Allah ya musu yawa, ya musu kanta. La taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tamani daga rahamar Allah. Ma'ana ba a kulle muku ƙofar tuba ba. Idan kuna buƙatan tuba, bismillah, kar ku ɗebe tamani daga rahamar Allah, ku yi tamanin Allah ba zai karɓi tuban ku in ko tuba ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya ga wanda ya tuba zuwa gare shi. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah subhanahu wataala shine mai gafarta zunubai, kuma ar-rahimu shine wanda yake tausayin bayinsa. Saboda haka ku tuba ga Allah subhanahu wataala. Babu wani laifi da yake yi wa Allah ta'ala girma ya kasa gafarta shi. Sannan kuma duk sabon Allah mutum, inda ya tuba tsakaninsa da Allah, to Allah ta'ala zai yafe masa kamar ma bai taɓa yin laifin ba. Saboda shi Allah mai yafiya ne, mai gafara ne. A can ba a babu tauba mun karanta kissan wanda ya kashe rai 100, amma da ya tuba Allah ya yafe masa. So babu wani laifi da yake wa Allah girma wanda za a ce ba a yafe shi, babu wannan. Shi Allah ba kamar ɗan adam ba ne. Ɗan adam akwai laifin da zaka bar kila har abada ba zai yafe maka ba, amma Allah ta'ala shi nema yake ma a yi tuba ɗin. Ya lazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ya kwanda kuka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah ta'ala tuba mai kyau, tuban zaren bunu. Abdullahi bin Abbas ya ce wasu mutane daga cikin mushrikai sun yi kisan kai ya yi yawa, wato irin mutane masu ɓarna, kafurai ne a zamanin manzala sassan, ‘yan ta'adda, sun kashe rayuka ba adadi, sun yi zina ba adadi, sun yi fasikanci kala-kala. To sai suka zo wajen manzala sassan, sai suka ce masa: innal ladhi taqulu wa tad'u ilayhi la hasanun law tukhbiruna anna lima amilna kaffara. Suka ce abin da kake faɗan nan, kake kira zuwa gare shi, mai kyau ne, ma'ana kiran da kake zuwa ga musulunci yana da kyau, amma da za ka ba mu labarin laifuffukan da muka yi a can baya, me makomarsu? Wato a tunaninsu kar su musulunta ko ba ya yafe musu abin da suka yi a baya ba, saboda haka za su je su shiga wuta. Sai suka ce: ya Rasulullahi, dawarka tana da kyau, to amma ina labarin laifuffukan da muka yi na kisan kai da zinace-zinace a can baya? Su kuma Allah zai kama mu da su ko da mun tuba? To shine Allah sai ya saukar da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku wanda kuka imani, Ya ku wanda kuka yi barna, kuka yi sabon Allah da yawa, kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah, ku tuba, Allah mai karɓan tuba ne, mai gafara ne, mai jin kai. Wannan shi yake nuna duk laifin mutum in ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah ya yafe masa. Kuma ko da mutum kafiri ne, mushriki, duk barnan da ya yi, idan ya musulunta shikenan, musulunci ya kankare masa wannan laifin. Saboda Ubangiji ta dace: qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga wanda suka kafurta, suke yin kafurci, suke yin shirka, idan sun hannu daga kafurcinsu da shirkansu, za a gafarta musu laifuffukansu wanda suka yi a baya. Kuma manzo sun ya ce al-islamu yahdimu ma kana qablahu wat tawbatu tahdimu ma kana qablahu. Musulunci yana rusa duk abin da aka yi kafin sa na laifi, in dai ka musulunta shikenan. Tuba tana rusa duk abin da aka yi kafin ta. Duk laifin da kai, in dai ka tuba da tsakaninka da Allah da niyan ba za ka sake yi ba, shikenan Allah subhanahu wataala zai yafe maka, zai gafarta maka. Don Allah ta'ala shi ba ya damu ya azabtar da kai ba ne. Ma yafallahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah mai azabtar da ku ne amfani zai masa in dai kun gode masa, kun yi imani. Saboda haka in ka tuba, Allah subhanahu wataala sai karɓi tubanka. To wannan ayan ana cewa ita ce arja ayatin fil Qur'an. Ayan da tafi nuna tamanin rahmar Allah a Qur'ani ita ce wannan ayan, inda Allah da kansa yake cewa duk barnan da kai ka zo ka tuba, ni mai gafara ne, mai tausayi ne, zan gafarta maka kuma zan tausaya maka, zan yi maka rahama. To bayan Allah ya saukar da wannan ayan, sai ya sake saukar da ayan suratul Furqan: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Sai Allah ya saukar da wannan ayan kuma ita ma tana nuna tamanin rahmar Allah. Siffa ce ta bayin Allah wanda Allah ta bace su ibadur Rahman, wato bayin Allah na musamman. Da ya bace su da siffofi da yawa, da kuma sai ya siffanta su da tauhidi da rashin barna. Tun daga inda Allah ta ke cewa ibadur Rahman allazina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama wallazina yaquluna rabbana asrif 'anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama alladhina idha anfaqu والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Sannan والذين لا يدعون مع الله إلها آخر har zuwa ƙarshe. Wato bayin Allah na gari su ne waɗanda in suna tafiya a hanya, suna tafiya cikin sauƙi da nitsuwa, babu nuna girman kai, da nitsuwa suke tafiya. Idan wani wawa ya musu wauta, to su ba sa mai da wautan, sai su ce a zauna lafiya, a zauna lafiya. Ana cutar da su kuma suna haƙuri. Sannan su ne masu kwana ƙiyamun laili, suna kwana sallah, sujjadan wa qiyama. Su ne masu addu'a: ya Allah, ka juyar da mu, ka juyar da mu daga azabar wutar jahannama, ka juyar da azabar wutar jahannama ga barin mu. Domin azaba ce wanda take mai tsanani, mai lizimtan mutum, mai dawwama, sannan kuma azaba ce wanda take tayi muni, a ce nan ne wurin zaman mutum. Sannan su ne wanda in suna ciyar da dukiyansu ba sa yin barna, ba sa barnata dukiyansu wajen haramun, ba sa wuce gona da iri, ba sa almabozaranci. Kuma sannan su ne wanda ba sa rowa, ba sa kwamro, ba sa hana haƙƙin da Allah ya tsora musu na ciyar da dukiya fi sabilillah, kuma ba sa kwamro, ba sa ba da abin da ba zai isa ba. To wannan su ne siffofinsu, suna tsaka-tsaki. To sai Allah ta'ala ce walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, shine muhallin shahidi. Su ne waɗanda ba sa bautawa Allah tare da wani. Walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa shirka kuma ba sa kashe rin da Allah ta'ala ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi. In zina mutum ya aka yanke mara hukuncin rajamu, sai a jefe shi, ya kashe wani a kashe shi. Amma ba sa kashe ran da shari'a bata ce a kashe. Wato tana kiyaye alfurman musulmi da kuma kafirai wanda aka yi amana da su, wanda ake zaman lafiya da su.
Sannan wala yaznun, ba sa zina. Kaga wayancan sun yi kisan kai da yawa, sun yi zina da yawa. Sai suka kawo kukansu in da a yafe musu, to lallai wannan da'awan tana da kyau, za su shiga musulunci. Sai aka saukar da waccar ayan. To sai aka sake saukar da wannan ayan, siffan muminai ba sa shirka. Kaga mutanen nan suna shirka, ba sa ainihin kisan kai wanda Allah ya haramta, ba sa ta'addanci, sannan wasu kuma suna yi, sannan ba sa me, ba sa zina, wala yaznun, ba sa yin zina, su kuma sun yi zina da yawa. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika yalqa asama, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan da shirka da kisan kai da gangan da zina, to zai haɗu da babbar uquba, zai haɗu da azaban Allah subhanahu wataala. Wasu ce wani kwari ne a cikin wutar jahannama za a jefa shi. Sannan yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, za a ninninka masa azaba ranar alkiyama kuma zai dawwama a cikin azaban. Ga shirka, ga kisan kai, ga zina, azaba uquba mai tsanani, kuma a ninninka masa uquba, sannan zai dawwama a ciki. Kaga in iya nan ka tsaya sun halaka kawai, kamar ba wata ƙofa da ta rage. To sai Allah ta ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai dai wanda ya tuba daga shirka kenan, ya bar shirka, ya bar kisan kan, ya bar zinan, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na gari. To su kenan Allah bai zai musu uquba ba, bai zai ninka musu azaba ba. Kenan duk wayannan laifuffukan da shirka da kisan kai da zina, in dai ka tuba kai imani tsakaninka da Allah, shikenan Allah bai zai azabtar da kai ba, bai zai maka uquba akan wannan. Shine ma'anar illa man taba wa amina wa amana, sannan wa amila salihan, yayi aiki na gari. Kaga idan ka ce astaghfirullah bayan ka yi laifi, ka ce ya Allah na tuba ka yafe ni, to wannan ana ce masa istighfari. To kuma bayan ana son tauba, tauba shine dawowa zuwa ga Allah, shine wa amila salihan, kai kama ayyuka na gari, kuma alaman ka bar hanyar shaidan ka dawo hanyar Allah kenan. Amma da zaka yi istighfari ka tuba, sai kuma baka bar waccar hanyar, baka dawo zuwa ga Allah ba, to da zaka sake maimaita wancan laifin ne. Kaga kana tuba kana laifi, kawai kwatsam mutuwa sai ta same ka kana laifin kafin ka tuba. Amma idan ka tuba, ka roƙi Allah ya yafe maka laifuffukan, kai nadama, sai ka dawo layin mutanen kirki, to shikenan tubanka zai kyau, ba za ka sake faɗawa can ba, yana da wahala. Sannan mutuwa ta same ka akan wannan hanyar, shikenan. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. To bayan Allah ta ce ya ɗauke musu wannan azaban, sai ce ulaika illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu anhum sayyi'ati. Waɗannan Allah yana canja musu sayyi'atihim, munanan ayyukansu, hasana, su zama kyawawa. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana canja munanan ayyukan su zama hasanat, kyawawa. Wa kana Allahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai tausayi ne. To wannan yana da tafsiri guda biyu. Tafsiri na farko, Allah yana canja musu munanan ayyukan su koma kyawawa, wato da suna shirka, yanzu kuma sun dawo kan tauhidi. Da ka ga ka ce kafuri, yanzu kai ka ce masa musulmi. Da suna ta'addanci, suna kisan kai, yanzu sun daina. Da suna zina, yanzu sun kame. Duk wani laifin da ake gani da suna yi, yanzu sun canja shi da wani aiki mai kyau gurbin wannan. Idan kana mummunan aiki sai ka canja shi da mai kyau, ka ɗauko wani aiki mai kyau kana yi maimakon mummunan aikin, to ka cike wannan gurbin, ba za ka koma mummunan aikin ba. Amma in ka mummunan aikin baka aiki mai kyau, to za ka rasa me za ka yi, sai ka koma wajen mummunan aikin. To suka ce shine tafsirin wannan ayan, Allah yana canja munanan ayyukan su ya zama kyawawa. Da mutanen banza sai su zama mutanen kirki saboda sun tuba tuba mai kyau. Wasu malamai suka ce ulaika abin nan fa ulaika yubaddilu Allahu sayi'atihim hasanat, Allah yana musanya munanan ayyukan su ya zama kyawawa. Ma'ana lokacin da suka yi zina, suka sha giya, suka yi kisan kai, suka yi shirka, akwai laifuffukan da aka rubuta musu masu yawa, rumbu-rumbu. To wannan laifuffukan rumbu-rumbun, zunuban su ne za a mai da su lada, so da su ban su takin. Idan laifi biliyan 100 ne, to yanzu za a mai da su lada biliyan 100. Haka Sheku Isa mai Taimiyya fassara. To kaga wannan falala ce ta Ubangiji ta ala ba karama ba, kuma aya za ta ɗauki duka ma'ana biyun.
Da suna munana ayyuka, za a canja su su zama bayan Allah, su zama ayyukansu na gari. Alhakin da aka rubuta musu yanzu zai koma lada. Kaga wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Kaga wannan aya za ta saka kaunaci rahamar Allah, kaunaci rahamar Allah. Kuma wannan aya da ita aka kafa Abdullahi bin Abbas hujja cewa Allah ta'ala baya gafartawa in an masa abin nan, in an masa shirka. In ya shirka ko yayi kisan kai, kai sorry, in yayi kisan kai da gangan, to in ya je lahira Allah zai shiga wuta kuma ba zai fita ba. Saboda wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Allah ya ce duk wanda ya kisan kai da gangan, sakamakon sa wutar jahannama ne kuma zai dawwama a ciki. Abdullahi bin Abbas ya ce to ba zai fita ba inda ya kisan kai ne. To sai aka ce to ya suratul Furqan Allah ta'ala ya ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Kaga akwai kisan kai a ciki. Sai aka ce to wa'annan Allah zai canja musu munana ayyukansu su zama kyawawa. Kaga ba su dawama, matuƙar sun tuba ba su dawama ba. To Ubangiji subhanahu wataala matuƙar ba su halatta kisan kan ba, ba su dawama a cikin wuta, ko da ba su tuba ba suka mutu, in dai suna nan a musulman su. To wannan ayan tana nuna mana cewa rahmar Allah tana da yawa, rahmar Allah tana da yawa. Allah mai gafara ne, Allah mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Sai ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Duk wanda ya tuba kuma ya dukufa akan ayyuka na gari, to wannan shine wanda yake tuba ta hakika irin wannan Allah yake so. Tuba mai kyau kenan, wannan ya fuskanci Allah da tuba. Amma ka tuba yanzu da safe, dai ma an ganka a gidan mata ko a gidan giya, kaga ba tuba ne mai kyau. In ka tuba ka kaurace wa wannan sabon Allah, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka cike gurbin da ayyukan da'a. To wannan mutanen dama suna son su ji laifuffukan su Allah zai yafe musu ne. Idan zai yafe musu to za su musulunta, in bai zai yafe ba kuma sun san wa'annan laifukan kawai za su dawamar da su a wutar jahannama. Sai aka ce musu to wannan duk ba matsala ba ne, wannan duk ba matsala ba ne. Allah ba kulle ƙofar tuba. Yasa hatta a nan duniya idan mutum ya laifi, to in ya ce ya tuba, aka fahimci tubansa mai kyau ne, to a ƙyale shi. Kyale shi nan zai sa wani ma ya yi tuba mai kyau, wani ma ya zo ya sake. Amma aka kulle ƙofar tuban, to za su ci gaba da yin barna. Yanzu kamar Boko Haram, kaga an yafe wasu ai. Me yasa? Saboda in an ce ba za a yafe musu ba, to babu wanda zai tuba, za su ci gaba da barna har sai mutuwa, kowa zai ci gaba. Amma aka ce ana karɓan tuba, to shikenan wanda ya nadama sai zai tuba, sai a karɓi tubansa. Wancan ma ce to ni ma bari in tuba tunda abin ya fi ƙarfin mu. A haka sai a samu sauƙin wato ainihin ta'addanci. So ba a kullewa gaba ɗaya, ana buɗewa. Amma wanda aka tabbatar tubansa na ƙarya ne, kaga wannan ba za a saurare shi ba. Ya zo a hadisi qudusi wanda Imam Bukhari ya rawaito, Ubangiji subhanahu wataala ya ce: yabna adama, innaka ma da'awtani wa rajautani fa inni sa'aghfiru laka ala ma kana fika ولو لقيتني بقراب الأرض خطايا للقيتك بقرابها مغفرة ولو أملت من الخطايا حتى تبلغ عنان السماء ما لن تشرك بي شيئا ثم استغفرتني لغفرت لك ثم لا أبالي. Allah ta'ala ya kai ɗan adam, baka roƙe ni ba, kai tamanin rahamata ba, face na gafarta maka a bisa duk abin da kake da shi na kurakurai ko na laifuffuka. Mana in dai ka roƙe ni in yafe maka, ka yi tamanin rahamata, to ni ko zan yafe maka komin yawan laifinka, komin yawan laifin. Bara a ce ai laifin ya yawa ba. To baka ga mutumin da ya kashe rai 99, ya ce a nuna masa malami wanda zai fatawa, sai aka nuna masa wani mai ibada irin yan tsubbun nan, sun ɗauka malamai ne. Da ya je ya tambaya, na kashe rai 99, yanzu in na tuba Allah zai karɓi tuba na, na yi nadama? Sai ce ina, Allah bai zai yafe maka ba. Me yayi? Sai sare wuyansa kawai, ya cika taɗarin kawai. Kaga saboda an kulle masa ƙofar tuba, me ya rage? Ya ci gaba da ta'addanci kawai. Sai ya sare wuyansa ya cika taɗari. Daga baya kuma ya sake nadama, ya ce yana so ya tuba, a nuna masa malami. Sai aka nuna masa malami wanda ya san ilimin shari'a. Na kashe rai 100, in na tuba Allah zai karɓi tuba na?
Sai ce, ah, wa zai hana Allah ka bi tubanka? Ƙofar Allah a buɗe take, ka tuba. Ya tuba, ya ce, to ina baka shawari, ka bar wannan garin da kai sabon Allah na mutanen banza sun yawa garin, ka koma gari kaza akwai mutanen kirki ka rayu. To kaga dama in ka tuba sai ka bar hanyar banza, ka rabu da abokanen ka na banza da jama'a da kake rayuwa da su na banza, ka koma ka rayu da mutanen kirki in dai kana son tuban ka ta kyau. Kuma ya kama hanya ya tafi, kan ya isa ya rasu, mala'ikun rama suka zo, namu ne, ai ya tuba. Mala'ikun azaba suka ce namu ne, ya kashe rai 100 kuma ba wani aikin alheri da yi. Aka turo mala'ika da suran mutum ya zo ya musu shari'a. Ya ce, to mu taƙa mu gani inda ya baro ya fi kusa ko inda zai je. In inda ya baro ne, mala'ikun azaba su ɗauke shi. In kuma inda zai je ne ya fi kusa, mala'ikun rahama su ɗauke shi. Aka zo aka taƙa, sai aka ga ya fi kusa da inda zai je ɗin da taƙi ɗaya, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. A wani hadisin, wata riwayan, Allah ne ya ce wa wancan garin ya ɗan matso kaɗan, garin da zai je ɗin, garin mutanen kirkin, ya ɗan matso. Aka yi wa garin wahayi, sai ya matso taƙi ɗaya, saboda ramar Allah tana da yawa. Shikenan ko mala'ikun rama suka ɗauke shi. Tuba rai 100 su haka Allah yake. To inda an kulle masa ƙofar tuban nan ba a san da sai ya kashe rai 1000, rai 1000 zai kashe. To ramar Allah a buɗe take, kuma ba yi wa Allah shi shigi cikin al'amarinsa. Komin girman laifin mutum, karkace wai yanzu haka yana wuta ko Allah bai zai karɓi tubansa ba. Wani ya zo wa ɗan uwansa nasiha, wane ka daina abin da kake, ka daina abin da kake. Sai dan uwan nasa ya ce, kai kan aiko ka kai zuwa gare ni ne? An aiko ka ne? Kamar ka ce kai annabi ne, an turo ka ne ka min nasiha? Ba zan yi ba. Shikenan mutum sai ya ce, wallahi Allah bai zai gafarta maka ba. To wannan laifinsa ya fi na wannan ɗin mai laifin. Ka turo mala'ika Jibrilu, man zallazi yata'alla alayya alla ghafira li fulani faqad ghafartu lahu wa abatu amalan. Wa yake rantsuwa in ji Allah ta'ala ba zan gafartawa ne ba, na gafarta masa, kai kuma na lalata ayyukanka. Kaga shishigi ne wa mai lamarin Allah, shishigi ne wa rahama. To shine Allah ta'ala ce, matuƙar ka roƙe ni kai tamanin rahmata, ni ko zan gafarta maka ko da me kake aikatawa, ko shirka ne, ko shirka ne. Shine babba dai da kafirci, mutum ya musulunta shikenan, balantana sauran laifuffuka. Sannan ce da za ka haɗu da ni da cike da ƙasa na laifuffuka na zunubai, to ni kuwa zan haɗu da kai da cike da ƙasa na gafara, da zan gafarta maka gaba ɗaya ko da ka cika duniyar nan da laifi, in ji Ubangiji ta'ala. Kaga wannan zai sa baraka da tamani daga ramar Allah ba. Yace kuma da za ka yi aiki na laifuffuka har laifuffukan su taɓa ragaman sama ko gajimaren sama, saboda laifi daga ƙasa tudun laifinka har ya taɓa sama, ya taɓa gajimare ko ya taɓa linzamin sama, Allah subhanahu wataala ya ce da zan gafarta maka, sannan ka nemi gafara na, ya ce wallahi da zan gafarta maka kuma ba zan damu ba, ba zan damu ba, sai in gafarta maka kuma ya wuce shikenan. Komin yawan laifinka ba zai gagari Allah ya gafarta maka ba. So wannan yana sa mutum ya sa rai a rahmar Allah subhanahu wataala. Amma abin da ake buƙata tuba, tuba. Ɗebe tammani daga rahmar Allah kafurci. Kawai mutum ya dinga je ce ya tabbatar shi kan wuta zai tafi kawai, ya tabbatar zai tafi wuta. To wannan jahili ne, bacecce ne, bai ma san inda aka dosa a addinin musulunci. Kuma kana akwai masu haka ba, akwai za ka ji mutum yana cewa shi kawai shi ya san ma in ya mutu ma bai zai shiga aljanna ba, wuta kawai zai tafi. Shi ya riga ya ɗebe wa kansa rahmar Allah. Wanda da kunne na na ji, na taɓa faɗa wurin karatu, da kunne na ya ce in Allah ya shigar da shi aljanna ma da gangan yayi, shi ya san wuta zai tafi kawai. To kaga wannan jahilci, rashin ilimi. To kai kudurta wannan cewa kai ba za ka samu ramar Allah ba, wannan kafirci ne. Ubangiji ta la faɗa cikin suratu Yusuf ya ce, wala tai'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah, ba mai ɗebe tamani daga rahmar Allah sai kafurai, sai mutane wanda suke kafurai. Ai rahmar Allah tana da yawa. Haka ne ya ce, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Ba mai ɗebe tamani daga rahmar Allah sai batattu, wanda yake bacecce, bai san tauhidi ba, bai san Allah ba. To sai ji kawai shi kan ya mutu ma kawai ya san wuta zai tafi, kuma ya ci gaba da shirmensa fa, ci gaba da shirmensa. To shi yasa idan ka zo wa'azi dole ka yi hikima. Idan kai ayoyin azaba kawai kake wa'azi da su, to za ka sa wani ya fidda tamani daga rahmar Allah.
Ka lalata masa aqidansa, kuma zai ci gaba da barnan da yake, don zai ji a ransa duk abin da ya ma shi wuta zai tafi kawai, ba sassauci. Wannan ba wa'azi ne mai kyau, wuta wuta kawai, wa'azi ne mara kyau. Da ka za ka ɓadda mutane da wannan wa'azi, sai dai ka dinga surkawa, ka tsorita su, ka musu albishir. Haka ke tafiya yadda manzanni yake, mubashirin wa munziri. Sannan jin cewa Allah kuma bai zai maka azaba ba, mutum ya ji cewa kawai shi ya mutu ya san aljanna ma zai tafi kawai, baya ma tsoron wai Allah zai azabtar da shi. To wannan shi ma ɓata ne kuma asara ne. Alamar mutum kawai ba inda zai je, mutum zai dinga jin kawai shi ya tabbata shi dan aljanna ne. A cikin suratul Araf Allah ta ce: afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Shin su sun amincewa abin nan azabar Allah ne? Suna ga Allah ba zai azabtar da su kwatsam ba, ba tare da sun shirya ba. Shi ma'ana makarullah. Yace to ba wanda yake amincewa azabar Allah, ji cewa wai shi kwata kwata Allah ba zai azabtar da shi ba, sai wanda suka yi asaran gidajensu na aljanna. So da ka ji cewa kawai kai dan aljanna ne, kai dan aljanna ne kawai, baka da wani shakka saboda wata ibada da kake yi, to alaman ba za ka shiga aljanna ba ne. Don masu asara su suke jin wannan a ransu. Sai dai kana bainal khawfi war raja, kana tamanin aljannan, kana tsoron kuma kar a saka a wuta. A haka wannan shine imani. Zamu karanta wannan babi, shi ma babi ne mai zaman kansa Imamun Nawawi. To kaga yanzu ka lura da halin wasu yan bidiya, zaka samu, zaka ga jahilci ya musu yawa. Mutum ya dinga nuna shi dan aljanna ne, har yana iya kyautan aljanna ma, zai iya ba wani ma, shi kan tasa baya shakkanta, kuma zai iya ɗauka ya ba wani ma. Kuma saboda tsabar jahilci mutum sai ya yadda wai an bashi aljanna, sai ya yadda an bashi aljanna. Yanzu kwanan nan akwai wani ɗan bidiyo da yake yawo, wani shi wani ɗan bidiya cewa wai shi shehinsa ko wuta zai tafi, to shi a kai shi wannan wuta. Wai inda Allah zai kai shi aljanna, sai kuma shehinsa kuma yana wuta, da zai cewa Allah baya son aljanna, a kai shi wuta a haɗa shi da shehin nasa. Shi ko wuta ne ya yadda, ko akan ɓata yake ya yadda ya mutu akan wannan ɓata ya shiga wutar jahannama. Yace baya son aljannan, kawai a kai shi a je a haɗa shi da shehinsa a wutar jahannama. Shi wannan abu in ɓata ne, in ma wuta ne, ya yadda ya mutu akan ɓatan kuma ya je shiga wutar jahannama, ya yadda da hakan ɗin kawai. Shi hakan ya yi masa kawai. To kaga wannan jakin gidansu ma ya fi shi ilimi. Huwa adallu min himari ali, ya fi jaki ɓata, ya fi jaki ɓata. To wannan duka jahilci ne da rashin ilimi. A karantar da kai tauhidi, a sanar da kai waye Allah, shine babban gatan da za a maka. Amma ga yan bidiya duk karatukan su falala ne kawai, in kai kaza kana da falala kaza, in kai ana nuna maka girman wasu mutane daban ba girman Allah ba. Yau ka nuna maka girman Allah, a girman wasu ake nuna maka, shi Allah ba komai ba ne, wasu ne wani abu, wasu ne wani abu. To shi yasa aka ga mutum sai ka ga ya bata, bai san waye Allah ba, bai san addini ba, kuma gani yake shi ya sani, ina tinƙahon ya sani, kuma ba abin da ya sani. Ilimi na alqur'ani da sunna shine ilimi. Al-ilmu qala Allah qala rasulu. Duk abin da ba wannan ba, Imam Shafi ya ce waswasin shaitan ne. Kullu al-ulumi siwa al-qur'ani mashghalatun illa al-haditha wa illa al-fiqh fi ad-din. Duk wani ilimi ba alqur'ani ba, kana bata kanka lokaci, sai dai in hadisi ne ko fiqhu, ma'ana sai ilimin shari'a ne, sai ilimin shari'a. Wa ma siwa zaka fa waswasu shayatin, wanda ba qur'ani ba, ba hadisi ba, waswasin shaitan. Zaka za zo a ta maka tatsuniya, ai ta maka wai kuma wai shine ilimin, kana girgiza kai, kai ka yadda wannan shine ilimi. Wani ya ja maka aya da hadisi, baka yadda da abin da ya faɗa ba, kuma ba maganar sa ba ne, maganar Allah ce da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda zai tsora ka akan alkitabu was sunna, qur'ani da hadisi, shi ba buƙatan ka masa wata hidima. Shi kuma wancan da zai tsora kan tatsuniyoyi, akwai hidiman da yake son ka masa, ina son ka masa wata hidima, kuma duk baka gane ba haka, fa'idan tana koma masa ne, fa'idan tana koma. Kuma da zai ganka akan barna, bai zai iya hana ka ba, bai zai iya hana ka ba, saboda maslaha da yake da ita da kai.
Zai cewa wani abu kuskure ne ka daina shi ba, ka ci gaba da barnan ka kawai, indai kana masa biyayya shikenan, kowace barna ma ka je ka. Allah ya sauke. Aya ta gaba, wa qala ta'ala: wa hal nujazi illa al-kafur, wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ta'ala ce akwai wanda za mu yi wa sakayya da irin wannan mummunan azaban illa al-kafur, in ba mai yawan kafurci ba. Mai yawan kafurci shi za a masa wato ainihin sakayya da mummunan azaba. Wannan aya tana cikin suratu Saba, wanda kissa ne na su Saba. Saba wata kabila ce a Yaman, wata kabila ce a Yaman wanda Allah ta'ala ya musu ni'imomi, ni'imomi, amma suka kafircewa Allah, sai Allah ya canja musu ni'iman da azaba. Kamar da Ubangiji ta ya faɗa ce abin nan, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lalle Saba'u wata kabila a Yaman, sunan kakansu ne Saba. Akwai aya a cikin al'amarinsu a inda suke zaune a Yaman. Jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Gonakai ne guda biyu, dama da hagu. Duk ɗan itacen da kake so akwai wannan a wannan gonan. Ku shiga ku ɗiba kawai, ku ci daga arzikin Ubangijinku. Gari mai ku gode masa, gari ne mai daɗi, kuma Ubangiji ta'ala mai gafara ne, mai jin ƙai, ya gafarta muku, zai muku rahama. Ga 'ya'yan itatuwa, komai kuke buƙata za ku ci. Abin da ake buƙata shine ku yi imani kawai da Allah subhanahu wataala, ku gode masa. Amma fa'aradu, sai suka bijire, suka ce kawai su rana za su bautawa, ke bautar rana, bautar rana. So da haka sai suka ce ba ruwansu. To shine Allah ta'ala sai aiko musu sailal arim, wato ruwa irin mai yawa wanda yake kuranya haka, ambaliyar ruwa kawai. To da ya zo wannan ambaliyar ruwan gaba ɗaya sai ya lalata gonakin gaba ɗayansu kawai, ya lalata gonakin. Shine Allah ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay akhalin khamtin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. To da haka aka canja musu ga gona, duk abin da kake so, lemo, ayaba, gwaiba, inabi, tuffa, rumman, duk abin da kake buƙata na ɗan itace mai daɗi akwai shi. Amma da suka bijirewa al'amarin Allah, suka ƙi su yi imani, shine ya aka canja musu da wasu wani abinci wanda yake mai ɗaci, ‘ya'yan itatuwa masu ɗaci da ɗan magarya ɗan kaɗan. Tunda haka suka zaɓa wa kansu, saboda ba su yi imani ba. To shine Allah ya ce zalika jazainahum bi kufrihim. Wannan sakamakon mun musu shine da sababin kafircewa da suka yi. Shine ce wa hal nujazi illa al-kafur. Ba kowa muke wannan sakamakon ba sai mai kafirci. To kaga wannan akwai wa'azi a cikin sa. Idan Allah ta'ala ya muku ni'ima, ku gode masa. In kun ki gode masa, sai canja muku. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Duk wata ni'ima daga Allah ne, ko wace ni'imar ne za ku karyata? So da haka kaga ka gode wa Allah ta'ala bisa ni'imar da ya maka. In Allah ya maka ni'ima sai ka nuna kaman bai maka ba, to ka ɗauko hanyar barar da wannan ni'imar ne. Da sun gode, abinda Allah ya ce musu kawai washkuru la, ku gode wa Allah, shikenan. Da za su ci gaba suna cikin arziki, suna cikin rahamar Allah. Amma sai suka bijire suka ki, suka bijire suka ki. Kai, Allah ya kusanto da tafiyansu. In za ka yi doguwan tafiya kamar ta wata ɗaya, kwana 2 ma sai ka isa gari. Duk wata doguwan tafiya ta yi kusa-kusa, duk abin da suke to akwai. Amma ya suka roƙi Allah, suka ce kawai tafiya ma ta yi nisa, su ba sa buƙatar tafiya ta abin nan. Nan da nan ka je gari kaza, nan da nan ka je gari. Komai duk ni'imomin Allah suka bijire, su ba sa so. To shine Allah ta'ala ya canja musu da wannan, kuma a ƙarshe halakar da su, ya ce wa mazzaqnahum kullu mumazzaq. Aka kace kace da su. To kawan Samudawa ne ya mutanen Annabi Salihu. Kun ce a abin nan a kawo muku taguwa a tsiro da ita cikin dutse. Annabi Salihu ya addu'a, taguwa ta tsiro, kuna shan nononta. Yau ku sha nononta, gobe ku sha ruwa. Suka ce kai, mun gaji, yau ruwa gobe nono, mu ruwa zalla muke so, ba mu buƙatar nono. Suka je suka kashe ta, suka soke ta. Shikenan Allah ta ya sauka musu da tsawa, mala'ika Jibril musu tsawa ya halakar da su. To mutane suna cikin ni'ima su san cewa suna cikin ni'ima.
Amma butulcewa Allah subhanahu wataala akan ni'ima, to hanya ne na kabarar da wannan ni'ima. Godiya wa Allah ta'ala kuma hanya ne na haɓaka wannan ni'ima. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wannan kuma darasi ne ga halin da muke ciki. Idan al'amura sun yi tsada kuma Allah ya baka kuɗin siye, to ka gode wa Allah. Wanda bai da kuɗin siye shi yake cikin tosku, shi yake cikin matsala. Amma kai da kake da kuɗin siye, komin tsadansa, ka gode wa Allah subhanahu wataala. Sai ka duba wani kuma bai da kuɗin da zai sayi abu, amma kai ka zo kana ta kuka har ka fi ma wanda bai da kuɗin sayan ma kuka. To kaga baka gode wa ni'imar Allah ma. Sai dai ka tausaya wa wani wanda yake cikin wannan hali, amma kai kuma sai ka gode wa Allah da baka cikin wannan hali. So amma za a zo mutu ya ta kuka har fiye da ma yadda ake tsammani. Ai a yanzu muna cikin tsadar rayuwa ne. Tsadar rayuwan ta fi wahalar rayuwan, ku fahimta. Eh, domin abubuwa na tsada ma za ka ga mutane kuma suna saya, suna iya saya galibi. Amma da za a zo a nemi abun a rasa, ko kuma gashi ya yi tsada amma ba kuɗin da za a saya, to da wannan shine babban bala'i. Kai naka kai ma da tsada za ka siyar, in ka zo saya za ka saya da tsada. Yau da za a ce buhun masara misali, a ce buhun masara 3,000 ne, buhun shinkafa 3,000, amma shuga 70,000. Duk abin da za ka saya kai kuma ya ninninka kuɗi. To kaga wannan ya fi masifa. Amma wanda zai noma masara ya sai da ita 50,000, kayan da ya saba saya 20,000 aka ce 30,000, ai shi da sauƙi a cikin al'amarinsa. Za ka sai da tsada ka sayi tsada, amma ka sai da arha ka sayi tsada, ta wannan shine matsala. Ka sai da arha ka sayi tsada. To saboda haka mu gode wa Allah ta wani ɓangare da duk da tsadan kayayyaki da ake, amma kuma Allah yana forewa mutane suna saya daidai gurgudu. Ba wanda yake faɗuwa a hanya ya mutu saboda yunwa. In akwai ma mu ba mu sani ba, amma wallahi shekarun baya da suka shige da ake sai da masara 3,500, in ka ce bayan shekara 10 za a sai da ita 60,000, za ka ce za a halaka. Za ka ɗauka za a halaka, za a abin nan, za a mutu da yunwa. Yanzu ko zanga-zanga mutane suka fito suna zanga-zanga tsadar rayuwa, to za ka samu a ƙoshe suke. In ba ƙoshin ba, wallahi ba za su iya zanga-zangan ma. Ko za su iya? In akwai yunwa kan kowa sai ga labai take, dole ka zauna a gida ka kama kuka. Amma ka ga za a zo ana zanga-zanga ana ta waye waye, a ƙoshi ake kenan. To sai ka gode wa Allah a bisa wannan ƙoshin. Don Ubangiji ta ce summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah sai ya tambaye ku neman da kuke ciki. Lokacin da ayan ta sauka, sahabban manzo su suka ce ya Rasulullah, wa an ayi na'imin nusa, wani nima za ta tambaye mu? Mu fa halin da muke ciki ba mu da abinci ma, dibino kawai muke ci da ruwa. Ma hiya illa al-asmahu ma illa al-aswadani. Dan dibino za mu, dibino kuma ba matsala ba ne a Madina akwai shi. Mu dan ci dibino mu sha ruwa. Yanzu kai a ce ka rayu kwana 3 da dibino, ya zaka ji? Ba abincin da za a tsora, ba naman da za a ci. Kuma suka ce ya Rasulullah, muna cikin tashin hankali fa, kawai shi takuban mu suna kan kafaɗan mu, saboda abokanin gaba suna neman za su halaka mu. Sai suka ce to wace niman za a tambaye mu? Dibinon da ruwan da muke sha, ga tashin hankali, ba dama kai bacci mai kyau, kuma a ce Allah ta'ala ce za a tambaye mu dangane da ni'iman da zai tambaye mu dangane da ni'iman da ya mana. Sai suka ce Rasulullah, wace ni'iman muke ciki? Manzon sama ya ce inna zalika sayakun, wallahi sai an tambaye ku wannan dibinon da ruwan, shi ma sai an tambaye ku, ni'ima ce, shi ma sai an tambaya. Sai yanzu mun kai wannan halin ne. Zamani sai na Umar Amar Ramad, ganye ake ballewa ana ci, ganyayyaki. Abu ya kai ga babu abinci, ba a iya abun nan. Kowane ganye ka samu kawai zaka kama ci, ba fa sai an dafa ba fa, ganye da dabba take cin ganye haka ake ci, saboda yunwa, saboda tsadan abubuwa. Amma duk da haka sun yi haƙuri. Ba muna fatan wannan tsadan ta ci gaba ba ne, Allah ya sauwaƙe mana ita. Amma dai daga abin nan a cikin kokawanka kuma ka sanya godiyan Allah a bisa halin da kake ciki. Zaka ci da safe, zaka ci da rana, zaka ci da daddare, zaka sa riga. Ikai ko sau biyu kake ci, zamanin sa baya sau biyu ake cin abinci, daga gada sai a sha.
Daga karyawan ƙarfe 10 zuwa 11, sai kuma abincin dare kawai, shikenan, kuma ya wadatar da su. Kai wataƙila sau uku ma kake ci, duk da tsadan abubuwa ɗin. To kaga akwai sauƙi, akwai tsananin, amma yana tare da mai sauƙinsa in ka duba a halin da mutane suke ciki. Don da a ce tsananin ya yadda ka yi tsadan nan, inda ba kuɗi a hannun jama'a, wala gidajen masu kuɗi na yadda a dinga koran mutane. Za ka samu a cike ana koran mutane suna ci, ana koran mutane, amma za ka ga da sauƙi. To ba ana nufin kuma kwata-kwata ba wanda suke halin kakanika. Wannan kan har duniya ta tashi, wallahi ko 2,000 ne buhun masara da buhun shinkafa, wallahi wani ba da kuɗin da zai saya. Ko nawa ne, komin arhan abun wani ba da shi. Wannan kuma duniya ta tashi ba za a rasa wannan ba, jarraba ne daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Allah yana jarraban mutane. To amma dai ka'ida ta Ubangiji ta'ala shine duk halin da kake cika ka gode wa Allah. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salih. Kana cikin ni'ima, ka gode wa Allah da ni'ima, da ni'imansa ne abubuwa managarta suke tabbata. Kana cikin wani hali, ka ce alhamdulillah ala kulli hali, na gode wa Allah a duk halin da na samu kaina. To aka Allah yake so godiyanka tafi kokawanka. Amma kokawanka ta yawa, to zaka manta da ni'imomin da Allah ya maka. To kuma sai ya ƙara jarrabanka, kuma ya jarrabe ka, in dai ka yi haƙuri, lada ne zaka samu, lada ne zaka samu. So da haka muna fata Allah ya sauƙaƙe mana wannan tsanani na rayuwa, kuma ya ba mu ikon haƙuri da kuma godiya a gare shi a bisa ni'imomin da ya mana wanda ba sa lissafuwa kuma wanda suna nan da yawa. So da haka wa'annan mutane da suka bijirewa Ubangiji subhanahu wataala, ni'imar sai ta zama azaba. To zuma ba mu sani ba, kila ko rashin ko zunubanmu ne suka yi yawa, laifuffukanmu ne suka yi yawa, Allah ya jarrabe mu. Saboda inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja mutane sai sun canja da kansu. So mu muka canja, sai aka ce da muna cikin ni'ima, sai muka canja, shine sai aka canja mana kuma mu ma ya zama wani abu daban. Muna ganin mun samu canjin gwamnati da a samu sauƙi. Kafin ta ma sa kafanta ma a ofis, sai ta ɗauke tallafin mai. Daga nan aka fara ai sai a wannan abu ya yi tsada. To amma wani abu mamaki, wasu wanda ba su san halin da duniya take ciki ba sun ɗauka iya Najeriya ne tsadan al'amuran nan. Sun ɗauka iya ya ga wata yana ta kututtuma shugaban ƙasa a shar. Awa wannan tsadan ta duniya ne malam. Sai dai baka san duniya ba, ko baka san labaran duniya, ko baka yawon duniya. Ba iya ƙasar nan ba, sai dai a ce wata ƙasa ta fi wata ƙasa tsanani. Amma ba wai tsadan wai ba duk duniya ba inda abubuwa ba su ƙara farashi ba. Amma kai inda kake ciki nan ka sani. Kuma wani daban bai isa ya jefa ka a cikin kuncin rayuwa ba sai in Allah ya kaddara maka. Kamar yadda bai isa ya sa ka a ni'ima ta rayuwa ko ya azurta ka ba sai in Allah ya kaddara maka. Abubuwan da suka ƙara kuɗi da zaka jero su, akwai abun da zaka rasa me dalilin da ya sa ma ya ƙara kuɗi. Yanzu man fetur ne zaka ce gwamnati ne ta ɗage tallafi ko ta daina taimakawa, ba wai a'a ita ne ta ƙara kuɗin ba, dama siyo shi ake yi, amma da ta daina taimakawa sai farashin sai tashi. To masara fa da mutumin ƙauye yake nomo ta a jeji ya zo ya kawo kasuwa, a ce 20,000, ya ce albarka, 30,000, 50, albarka. Shi da kansa ne talakan ne ka kawo kayansa, kuma kai tafiya a ce bai saya ba sai ya kai kaza kafin ya sayar. To shi ma shugaban ƙasar ne ya ƙara masa farashi. Kaga Allah ne, shi ma talakan ba shi ba ne, domin in ba tsadan kuma da zai hana shi zai tafi da kayansa ba za a saya ba. To kaga abin daga Ubangiji ne su ba. Shi yasa a zamanin manzon sama da aka samu tsadan farashi na kayayyaki, sabai suka ce ya sula fasair lana ghalas siru, fasair lana, farashi ya tashi, ka sa mana farashi, kowa kayansa a ce kar ya wuce kaza. Manzo Allah ya ce inna Allah huwal musa'ir, Allah shine mai sanya farashin kaya, ba ni ba ne. Shine mai azurtawa, shine mai kuntata arziki, shine mai yalwata arziki. Wani ya yi shi mai kuɗi, wani kuma ya yi shi talaka. Yace to ni baran je in sa farashin kayayyaki, in sa farashin kaya, wani ya sau kayansa in sa shi asara ya sayar, ya je lahira ya nemi haƙƙinsa a wurina ba, ba na so in je lahira na zalunci wani. Ha to wani ya sayo 20,000, wani ya sayo 25, wani ya sayo abin nan 30,000. To sai ka ce farashin na dawo da shi 25 biyar, mai 30 ba ya faɗi 5,000 ba, shi kuma mai 25 bai ci riba ba. Kaga kowa da yanda ya sai kayansa, kowa da yanda zai sayar. Kasuwa guda ɗaya amma farashi daban-daban, saboda kila shi ma a cikin kasuwan ya sayo. To kaga ba dama ka sa farashi, sai dai in kai ne kake sai da kayan, iya wanda kake sayarwa ka ce kar a wuce farashinsa kaza.
Manzon sun ce shi bai sa mutane farashin kayan su ba, kasu ne lahira ce ya zalunce su. To saboda haka addu'a ita ce kawai maganin abu. Fasa rumbunan mutane a cewa dole sai sun fito da kaya sun sai da shi, wannan ba shine mafita ba. A waje to ana zuwa kasuwa a rasa kayan ne? In ka je kasuwa akwai kayan, tsada ne yayi. Kuma shi ma mai sayarwa tsadan ba shi ne ya kawo tsadan ba, don bai isa ya kawo ta ba. Inda zai kawo ta da tun shekarun baya ya kawo ta. Wanda ya zo da amfanin gonansa zai sayar, in ana sayarwa 50,000, shi burin sai sayar 100,000. To ya sa mana buhun ya kai 100,000, ya isa ne? Iyayen da farashin kasuwa take a haka ne zai sai da kayansa. To Allah ta'ala ya yi mana kuma mu ji tsoron Allah, mu dinga gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Aya ta gaba, qala ta'ala: inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Suratu Taha. Wannan magana ce ta hikaya ce ta maganar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Harun, wato ainihin da Fir'auna. Zaunan Fir'auna suna cewa inna qad uhiya ilaina, an yi mana wahayi, annal azaba, ita azaba, ala man kazzaba, tana kan wanda ya ƙaryata manzannin Allah, wa tawalla, kuma ya bijire ya ƙi ya imani. Amma na wahayi, duk wanda ya ƙaryata manzanni, ya bijire, bai imani bai tawaye, to azaba ta tabbata gare shi ranar alkiyama. Allah ta'ala sai ya azabtar da shi, zai azabtar da shi a nan duniya, kuma ya azabtar da shi a lahira a cikin wutar jahannama, kuma ya dawwama a cikinta. Dukkan wanda ya bijirewa Allah, ya ƙaryata manzanni. To wannan ayan an kawo ta a babun raja, amma mafhuminta ne. Akwai ne wanda ake cewa mafhumul mukhalafa. Idan Allah ta'ala ya ce azaba tana tabbata ga wanda ya ƙaryata manzanni, ya ƙi ya imani, to kenan wanda ya gaskanta manzanni ya imani, shi kuma rahamar Allah ne za ta tabbata a gare shi. Masu tauhidi ba sa cikin wannan azaban, ba sa ciki, ba su dawama a wutar jahannama ba. Allah ta'ala zai tausaya musu. To kaga sai ka sa rai, idan aka ce kafuri azaba ta tabbata a gare shi ranar kiyama, zai dawwama a cikin ta, to musulmi kuma babu kenan, kuma ba zai dawwama a ciki ba. Shi yasa da Ubangiji ta'ala ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, su kafirai ranar kiyama ba za su ga Allah ba. Sai Imamu Shafi'i ya ce to musulmi kuma za su ga Allah kenan. Shi mafhumul mukhalafa ne. In kafirai an ce ba za su ga Allah ranar kiyama ba, to ai uquba aka musu. To musulmi kenan za su gani, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ganin Allah ni'ima ce, ni'ima ce. To saboda haka abin da zai sa ka shiga azaba ta dindindin shine kafirci. To idan kana da imani sai kai tammani rahamar Allah. Masu tauhidi ba za su fada cikin irin wannan halakan ba, matuƙar tauhidin su ingantacce ne, tsakani da Allah suke yi. Yace wa qad qala wa qala ta'ala, Allah ta'ala faɗa cikin suratul Araf: wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Rahamata ta yalwaci komai da komai. Rahamata ta yalwaci komai da komai, ma'ana ba inda ba rahamata, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Hatta kafirai yana musu rahama a nan duniya, shine ma'anan Ar-Rahman, saukar musu da ruwan sama, saukar musu da arziki, su yi ta walwala, daga rahamar Allah ne. To mumine kuma duniya da lahira, duniya da lahira suna cikin rahamar Allah. Rahamarsa ta yalwaci komai, ma'ana ba inda babu rahamar Allah. Ko ba ka da lafiya, akwai rahamar Allah tare da kai, don rashin lafiyan wani ya fi naka, na wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani. Kuma akwai nau'in azaba ko rashin lafiyar da bai saukar wa kowa a cikin bayinsa, kaga rahama ce shi ma wannan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, manzo sun ce lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba fi kitabihi fa huwa indahu fawqa arshihi inna rahmati ghalabat ghadabi. Wata riwaya inna rahmati wasi'at ghadabi ko sabaqat ghadabi. Yace yayin da Allah ta'ala halicci halittu, ya rubuta a wani littafi a wurinsa a saman al'arshi, yace rahamata ta rinjayi fushina, ko rahamata ta rigayi fushina. Kaga kamar daidai da wannan ayan kenan, wa rahmati wasi'at kulli shay. Ma'anar rahmar Allah ta rinjayi fushinsa, wato tausayin da yake wa bayinsa ya fi yawa akan fushin da yake da su. In kai aikin lada take za a baka, In kai aikin alhaki kuma ana iya ɗaga maka ƙafa a yafe maka ma ba a rubuta ba, ko a rubuta a shafe. To kaga Allah ta'ala mai tausayi ne, mai rahama ne. Kwanakin ba wani ɗan bidiya ya ce wa Allah bai da tausayi, kuma shi ne malami ne wa mai wa'azi, wai Allah bai da tausayi. Wai inda bai da tausayi da ba mu halaka ba yanzu inda ake saba masa. To tausayin Allah ya roci komai, ya rinjayi fushinsa. Allah ta'ala mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai. Wannan zai sa kai tamani rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi na farko a babin wa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna al-jannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal. Muttafaqun alayh. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Ubadah ibn Samit, Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man shahida an la ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi kaɗai ne, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Ita ce kalmar tauhidi, kalmar la ilaha illallah. Duk wanda ya yarda da ita, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ne, bai ce Allah ba ne shi, a shi ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Sannan wa rasuluhu, manzon Allah ne, yayi imani da shi, bai karyata shi yadda kafirai suka karyata shi ba. Sannan wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, kuma yayi imani Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, bai ce Annabi Isa dan Allah ba ne, kuma ya yarda manzonsa ne, bai karyata Annabi Isa kamar yadda Yahuda suka karyata shi ba. Wa kalimatu alqaha ila Maryam, kuma ya yi imani Annabi Isa kalmar Allah ne da ya jefa wa Maryam ita, ita ce kun, kalman kasance, sai Annabi Isa ya kasance. Domin Annabi Isa an halitta shi daga ɓangaren mace kawai, babu namiji. Ba namiji ne ya sadu da Maryam aka yi cikin Annabi Isa ba, a ta ɓangaren uwa kawai aka same shi. To ya aka yi aka same shi? Allah ne ya ce kasance, Annabi Isa kasance cikin mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyarka, mahaifar mahaifiyarka, shikenan sai kasance. Shine ma'anar kalmar Allah ɗin, ma'ana kalmar Allah ta kun, kasance. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin suratu Ali Imran: inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa kaman Annabi Adam ne. Allah ya halicci Annabi Adam da turba, tabo ya hada, sai ya ce kun, tabo kasance Adamu, sai zama Adamu. To shi ma Annabi Isa ga Isa kasance, sai kasance a cikin mahaifar mahaifiyarsa. Shikenan kawai, shine ma'anar kalmar Allah ne, kalmar Allah ta kun da yake halittan komai da ita. Amma an ce masa kalmar Allah don a ɗaga darajarsa ne. Kowa ma da kalmar kun aka halitte shi. Wa ruhun minhu, kuma Annabi Isa rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta, rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Allah ya halitte shi babu namiji, shi yasa ya ce masa ruhullah, rai daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Amma kowa ma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta ko? To amma me yasa Annabi Isa ake ce masa ruhullah? Saboda a daga darajansa. Kamar yadda zaka ce naqatullah, hadhihi naqatullah, wannan taguwan Allah ce. Daga ko ce taguwa ma ta Allah ne, amma don an maka girman taguwan Annabi Salihu aka ce taguwar Allah ne. Kamar da aka ce ɗakin Ka'aba baitullah, ko masallaci baitullah, ɗakin Allah ne. Kowane ɗaki ma halittan Allah ne, amma ka ce masallaci ɗakin Allah, ana nufin an ɗaukaka darajarsa, an girmama shi. Malamin nawa suna ce masa idafatu tashrifin, ko malamin balaga idafatu tashrifin ne, wato an raba shi zuwa ga Allah don a girmama shi. To shine kalmatullahi din, kalmar Allah kuma ruhin Allah, ma'ana kalma daga cikin kalmomin kalmar Allah ne ta kun, kuma ruhin Allah rai ne daga cikin rayukan da Allah ta'ala yake halitta. To sai ka yadda da wannan, wato baka ce Annabi Isa dan Allah ba ne yadda wasu Kiristoci suke faɗa ba, ko baka ce Allah ba ne shi. Kai in kai imani da wannan, wannan jannata haqqun, kai imani aljanna gaskiya ne, akwai ta yanzu haka an halicce ta, kuma bayin Allah na gari za su shige ta ranar alkiyama. Kai yadda da wannan. Wa annan nar haqqun, kuma tabbas wuta gaskiya ne, ka imani da wannan, yanzu haka akwai ta, an halicce ta, kuma makoma ce ta waɗanda suke saba wa Ubangiji subhanahu wataala.
Idan ka imani, duk wanda ya imani da wannan, adkhalahu Allahu aljannata, Allah zai shigar da shi aljanna ala ma kana min al'amal, a bisa duk yanda ya kasance na aiki. Wato duk wanda ya imani da Allah da manzalarsa sama, Annabi Isa ya yadda manzon Allah ne, Allah ne ya halicce shi, ya yadda da aljanna da wuta, to Allah zai shigar da shi aljanna. Sannan alama kana min al'amal, a bisa duk yanda yake na aiki, ma'ana ko aikin ƙwarai yake yi ko ba aikin ƙwarai yake ba, in dai musulmi ne zai shiga aljanna. Mun fahimci wannan? Shi ne fassara ta farko, alama kana min al'amal. Idan mutumin kirki ne, kaga aljanna direct kenan. Idan ko mutumin banza ne, zai ratse wutar jahannama, karkaɗe masa ƙuran, Allah bai gafarta masa ba, sannan a ƙarshe dai zai tafi aljanna, saboda imaninsa zai kai shi aljanna. Man kana fi qalbi mithqal dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda yake da imani na ƙwayan zarra zai shiga aljanna. To kaga alama kana min al'amal zai nuna maka tammani rahmar Allah a bisa duk yanda yake na ayyukansa, ko munana ko kyawawa, a ƙarshe dai zai shiga aljanna. To kaga musulmi yana tsammani rahmar Allah. In mai sabo ne, kila dan gasa shi, a karkaɗe masa ƙura kafin ya shiga aljanna. In wanda baya sabon Allah ne kuma, kai tsaye zai tafi aljanna. Wasu suka ce alama kana min al'amal, fassaransa a bisa yanda ya kasance na aikin alheri da yake, wato gurgudun ayyuka alkhairinsa, gurgudun irin aljannan da zai shiga. Don aljanna din daraja ne, hawa hawa ne, aljanna hawa 100 ne. Kowa gurgudun imaninsa da tsoron Allahnsa, gurgudun irin aljannan da zai shiga. To kaga kowane musulmi zai shiga aljanna, amma aljannan su ba iri ɗaya ba ne. Wani ya fi na wani, ta annabawa, ta manzanni daban, ta annabawa, ta ainihin sahabbai daban, haka masu bin su, kowa gwargwadon tsoron Allahnsa, gwargwadon irin girman aljannansa da darajar aljannansa. To kaga kenan kowa zai shiga aljanna gwargwadon tsoron Allahnsa. Inna akramakum indallahi atqakum. To kuma hadisin ya ɗau duka fasara guda biyu, duka akwai dalilai a kansa. In kai imani za ka shiga aljanna kowane irin aiki kake yi, don in ma aikin asha ne, a ƙarshe dai za ka shiga aljanna. Sannan kuma in aikin alkhairi ne, gwargwadon ayyukanka na alkhairi, gwargwadon irin aljanna. Wani yana firdausi, wani kuma ba firdausi yake ba. A firdausin ma hawan hawa ne. Yace wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, man shaida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah harrama Allahu alaihi nar. Duk wanda ya shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta masa wuta. Ma'ana wuta ba za ta ci shi ba kenan, shine zahirin magana. Amma wasu malamai suka ce a'a, bai zai dawwama a wuta ba ake nufi, domin tauhidi kawai bai zai hana ka shiga wuta ba, sai dai zai hana ka dawwama a wuta. Mutum yana da tauhidi amma baya ayyuka na wajibi, to yana ya ɗauko hanyar shiga wutan jahannama ne, amma imaninsa kuma zai hana ya dawwama a wuta. Ma'ana harrama Allahu alaihi nar ko harrama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta wuta a gare shi, ma'ana ya haramta wuta ta ci shi har abada, sai dai na ɗan lokaci. In kuma Allah ya gafarta masa, ko na ɗan lokacin ma ba za ta ci shi ba. Na fatan bayan don a haɗa su da sauran dalilai suke nuna musulmi suna shiga wuta gwargwadon munanan ayyukansu, amma a ƙarshe kuma za su fita. So da haka duk dai wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma ya riƙe ta, ya aiki da ita yadda ya kamata, wannan ba zai shiga wuta ba. Amma in yayi sako-sako bai aiki da ita ba, ma'ana bai yi aikin da Allah wajabta masa ba, to zai ratse wuta, amma la ilaha za ta hana shi dawwama a cikin wutar jahannama. Wannan kama hadisin Bukhari da wasu na Itban bin Malik, lokacin da yayi manzo sama ya je zai masa sallah, makawo ne ba gani, ya ce a masa sallah ya riƙe wurin sallah. Manzo Allah ya raka'a biyu da sahabbansa, mutanen garin suka dinga zuwa ƙauyen suna kallon manzo sama. Sai aka ce aina Malik bin Dukhush, sunan wani mutum ne, ina yake? Aka ce ba a gan shi ba, bai zo ba. To ne ya ce zaka munafiqun la yuhibbu Allah wa rasuluhu, wannan munafiki ne, baya son Allah da manzonsa. Sai manzo Allah ya ce kar ka faɗi haka, kar ka faɗi haka kan da wani. Ala tarahu annahu qala la ilaha illa Allah yattaqi bi zalika wajha Allah? Baka ga yana faɗan la ilaha illallah saboda yana neman kusanci a wajen Allah ba? Sai ce a ni kan abin da na gani duk harkokinsa da munafukai yake yi, taimakonsa ma munafukai, saboda haka shi yasa ake so a tsora masa, shi ma munafuki ne. Sai manzo sa ya ce fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bi zalika wajha Allah. Allah ya haramta wa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah tsakaninsa da Allah, Allah ya haramta masa wuta, bai zai dawwama a wuta ba, ko kuma bai zai shige ta ba ma in dai ya gyara ayyukansa, matuƙar ya faɗi la ilaha illallah saboda Allah. La ilaha tana hana shiga wuta in ka haɗa da aiki, tana hana dawwama A wuta idan ka saba wa Allah ko ka bar wasu abubuwa na wajibi, sai dai in Allah ne ya gafarta maka da rahmansa. To Allah ya mana, Allah ya ji kanmu, ya gafarta mana da rahmansa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.